Wane irin zafin kishi ne gare ki Amira? Ba bincike ba komai kin kama 'yar mutane da duka, ba ma lafiya gare ta ba. Yanzu don Allah iyayenta muna mutunci da su, suka ji za su ji daɗi kuwa? Goge hawayenta Amira ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri Ammi, ban kawo komai a raina ba ne, sharrin shaiɗan ne." Taɓa baki Ammi ta yi ta ce, "Allah ya kiyaye." Ta miƙe ta bar falon, cike da jin haushi. Matsowa ta yi kusa da MD da ya lumshe idon shi. Cikin sigar ban haƙuri ta ce, "Ka yi haƙuri honey, don Allah." Bai tanka mata ba, haka bai ba ta amsa ba. Tana shirin fashewa da kuka ta ce, "Please honey, don Allah ka yafe min. Ka san ko me na yi, na yi shi ne saboda son da nake maka. Tsananin kishinka ne ya sanya na aikata komai." Ɗagowa ya yi lokaci guda da ya kalle ta ya ga irin yadda idonta ya yi ja. Girgiza kai ya yi ya ce, "Kishi hauka ne Amira? Haka ake kishi? Yanzu da kin kashe 'yar mutane ki ce me? So kike ki ja mana bala'i? Sannan ji maganganun ɓatanci da kika dinga faɗa mata da kuma ni a matsayina na mijinki. Hakan da kika yi tarbiyya ce? Ko an gaya miki haka ake kishi?" Kama hannun shi ta yi tana kuka ta ce, "Ka yi haƙuri honey, ba na iya control ɗin kaina ne akan kishin da nake maka." Taɓa baki ya yi bai ce mata komai ba. "Ka yi haƙuri don Allah, kar ka yi fushi." Ɗagowa ya yi ya ga yadda ta yi kalar tausayi. Lokaci guda sai ya sakar mata murmushi ya ce, "Ya wuce my Mira." Ajiyar zuciya ta sauke tare da ƙwacewa jikin shi ta ce, "Thanks mijina da ya fi na kowa." A hankali ya zame jikin shi da nata don kar Ammi ta fito a tare. Suka je suka yi wa Ammi bankwana, sannan suka kama hanyar gidansa. A hanya MD sai mamaki yake yanda ya iya shirya ƙaryar wannan abin. Zuwa ƙarfe 10 na dare, suna zaune a falo ta narke masa a jiki ta ce, "Honey, baka tambaye ni ya aka yi na dawo yau ba." Yana wasa da gashin kanta ya ce, "Sai kin faɗa." Cikin farin ciki ta ce, "Gajiya na yi da zaman kaɗaici. Kuma ba zan juri rashin ka a kusa da ni ba, shi ya sa na yanke shawarar biyo mijina, ko na samu lada." "Kin kyauta," ya faɗa. Nan suka ɗan taɓa hira kaɗan kafin su je su kwanta. Sosai Amira ta yi mamakin yadda MD bai yi ƙoƙarin yi mata komai ba. A ranta ta ce, "Huta roro, Allah ya taimake ni." Don ta san irin wahalar da take sha, musamman idan suka jima ba sa tare. Da wannan tunanin har barci ya ɗauke ta, wanda bata kawo komai a ranta ba. Zaria. Dariya Asmi ta kwashe da ita bayan ta gama sauraron labarin da Zara ta bata ta ce, "Kaf, amma matar nan an yi 'yar iska wallahi. Taɓarya fa da adda kika ce, yau ko dai ƙaura ce ita?" Duk yanda Zara ta haɗa rai, don sosai maganganun Amira suka daki zuciyarta. Na ce mata karuwa da ta yi. Jin abin da Asmi ta ce bata san lokacin da ta yi dariya ba ta ce, "Kai sis, ba ki da dama wallahi. Wai ƙaura." Asmi na dariya ta ce, "To in ba 'yar daba ba, ko ƙaura ba, wa zai yi haka? Ita dai wannan kishin nata na hauka ne wallahi, don daga gani matarsa ce." Taɓa baki Zara ta yi ta ce, "Oho dai, ko ma meye ɗinsa oho, can ta matse musu." Asmi ta ce, "Ke matarsa ce ma gaskiya, tunda kin ga daman sun ce akwai matarsa da ke karatu waje. Saura wata 9 ta gama, ƙila hutu ne ta zo." "Uhum, haka ne. Na ganta da akwati kuma a zagin da ta dinga min, ta ce mijinta duk da tashin hankali bai bari na ji sauran abin da take faɗa ba. Ni fa ba ma wannan ya fi damuna ba. Yanzu, wai gobe na koma gidansa da kayana. Ni ban san yadda zan yi da wannan murɗaɗɗen mutumin ba da kuka laƙaba min ba." Asmi na ɓoye dariyarta ta ce, "Ya za ki yi, dole ki bi umarnin mijinki, tunda haka ya ce." Dundu a baya Zara ta kai mata ta ce, Ban san iskanci Asmi. Allah ya kiyaye wannan ya zama mijina. Asmi na dariya ta ce, to yanzu meye naki in ba mijinki ba? Harara Zara ta galla mata ta ce, mijin wucin gadi dai, har na ƙagara wata 9 ɗin nan ya yi, na huta wallahi. Ke dai faɗi gaskiya malama, ke ma fa na san harkar nan son ta kike. Har ƙiba kika yi, irin kin samu abin da kike so. Asmi ta faɗa tana dariyar shaƙiyanci. Saurin barin zancen Zara ta yi, don kar ta ɓallo mata ruwa. Washegari Zara ba don ta so ba, sai don Asmi ta ƙarfafa mata akan ta je kar ya zo makarantar, ya jaza mata wani abin. Ya sanya Zara shiryawa ta tafi gidan. Sai da ta share gidan tas lungu da saƙo ta yi mopping, don ta ga ya yi ƙura, ta sanya tsintsiyar ƙamshi da air freshener mai daɗin ƙamshi. Kafin ka ce me gidan ya kaure da sanyin ni'ima. Ganin irin aikin da ta yi ga zufa ya sanya ta yin wanka a toilet ɗin ɗakin. Bayan ta fito ta yi sallah, riga da siket ɗinta na atamfa da suka yi mugun amsar jikinta. Chocolate colour ɗin fatarta ta mayar, sosai kayan suka kama ta, dama can Zara in dai za ta sanya kaya, to fa sai sun fito mata da shape ɗinta. ‘Yar hoda da kwalli kawai ta zurara, ba don komai ba, sai don sabo da in ta yi wanka sai ta shafa su. Sannan ta fesa ɗaya daga cikin turarukan da ta gani a jikin mirror. Sosai ta feshe turaren har da mugunta. Ta ga ɓati, ganin baya nan ya sanya ta sakin jiki, ta fito falo ba hijab. Rasa abin da za ta yi ta yi, hakan ya sanya ta ɗaukar wayarta ta fara chat. Sosai ta shagala da chat har ba ta san shigowar motar shi gidan ba. Sai da ta ji ƙaran shigowa ya sanya ta saurin firgita. Ta kalli ƙofa. Shigowa yake cikin shigar da ya saba ta Turawa da suke mugun yi masa kyau. Kallo ɗaya ta yi masa, ta yi saurin ƙasa da kai. MD sosai ya ji daɗi da ya iske gidan tsaf-tsaf. A rayuwarsa ba abin da yake so sama da tsafta. Har wani lumshe ido yake, don sosai yake jin daɗin ƙamshin na ratsa sa. Lokaci guda a rayuwarsa da ya ji yarinyar ta burge sa. Ƙarasawa falon ya yi, binta ya dinga yi da kallo da kayan jikinta da suka ɗame ta. Zara duk da ba kallonsa take ba, amma sai ta ji kunya tana shigarta. Ta ɗago tana kallon shi, idanunsu suka sarƙe cikin na juna. Samun kanshi ya yi da sakar mata murmushi mai tsada. Gabanta na faɗuwa ta yi ƙasa da kanta. Jinta take duk a takure, ta kasa ko da magana ɗaya. Lura da hakan ya sanya shi zuwa kujerar da take tare da zaunawa dab da ita, kamar zai shige jikinta. A hankali cikin yanayin voice ɗinsa ya raɗa mata, "Haka ake tarbar miji?" Ware idanu ta yi tare da kallon shi, sai kuma ta turo baki a ranta ta ce, "Yau kuma da salon barikanci da ka zo?" Murmushi ya yi ganin yadda ta yi, sai da ya basa dariya. Janyo ta ya yi jikin shi tare da ɗora hannayensa gefen hips ɗinta yana shafawa cikin wani irin salon da ya so rikitar da Zara. Cikin salo yake shafa hips ɗinta yana lumshe ido, yayin da kanshi yake bisa kafaɗarta yana shinshina wuyanta. Bakin shi ya kai saitin kunnenta tare da sanya harshen shi a ciki ya fara mata wani irin abu. Ji take tsigar jikinta na tashi. Saurin rintsa ido ta yi. Kasalalliyar muryarsa ya raɗa mata a kunne ya ce, "Kishiyarki ta ce a gaishe da ke." Ware idanu Zara ta yi, sai kuma ta yi dariya tunowa da Amira. Rufe bakinta ta yi tana gumtsa dariyar da ta zo mata. Kallonta ya tsaya yi yadda take dariyar cikin natsuwa. Jin ta gimtse ya sanya shi murmusawa ya ce, "Ko na kira miki ita ki ji da kunnenki?" Tana dariya ta girgiza kai. Murmushi ya yi ya ce, "Kina tsoronta ne?" "Uhum, saboda ƙaura ce. Kar ta kashe ni. Kar ta kashe ni." Ware idanu ya yi cike da mamakin jin abin da ta ce ya ce, Matar tawa ce ƙaura? Ɗagowa ta yi ta kalle shi, sai kuma ta turo baki ta yi ƙasa da kai. Ɗan murmushi ya yi ya ce, "Ni kike turo wa baki ko? Ko duk kishi ne ya sanya ki haka?" Da mamakin jin abin da ya fito daga bakin shi ta ce, "Allah ya kiyaye. Miye kike wa Allah ya kiyaye? Kishin nawa ne ba kya yi?" Gyaɗa mishi kai ta yi. Ware idanu ya yi ya ce, "To me yasa? Na san dai duk mace tana kishin mijinta." "Ai kai ba mijina ba ne." "To meye ɗin ne? Mijin wucin gadi ne ko kuma mijin auren wata 9. Ka ga ko akan me zan yi kishin ka?" Dariyar da bai shirya ba MD ya yi. Ware idanu ta yi ganin yadda yake dariyar, sosai ya yi kyau da dariyar. Sai da ya tsagaita kafin ya ce, "Mumu girl, kin iya faɗan magana. Daman har haka?" Harara ta maka masa kamar za ta yi kuka, cikin shagwaɓa ta ce, "Ni ba mumu ba ce." Murmushi ya yi ya ce, "To beauty ce?" "I don't know," ta faɗa tana shan magani. Yanda ta yi ne ya ƙara basa dariya ya ce, "Kin iya shagwaɓa daman kenan?" Ba ta ce uffam ba. Shiru suka yi na ɗan mintuna. Kafin ta ɗago ta kalle sa ta ce, "Wai daman kana dariya?" Murmushi ya sakar mata yana lakutar kumatunta ya ce, "Sai ta kama." Maraicewa ta yi ta ce, "Ta fi yi maka kyau akan haɗa fuskar nan da kake yi, ka dinga yi." Murmushin ya sake mayar mata ya ce, "Kina son ganin ina dariya kenan?" Samun kanta ta yi da ɗaga mishi kai. "To zan dinga yi daga yau, mumu girl," ya faɗa yana miƙewa. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni Allah ka daina ce min mumu, ba na so." "To mami," ya faɗa yana shiga bedroom. Da kallo ta bisa har ya ɓace wa ganinta. Kafin ta sauke ajiyar zuciya. Lumshe ido ta yi a ranta cike da mamaki ta ce, "Daman yana magana haka har da dariya?" Samun kanta ta yi da sakin murmushi. Sai wajen ƙarfe 6 ta ga ya fito da wasu ƙananan kayan da ya saba zama da su a gida. Lokacin waya tana kara a kunnenta, tana magana da ya Hafiz da ya kira. Kallo ɗaya ta yi masa ta kau da kai, tana ci gaba da wayarta da Hafiz. Ta ɓangaren shi shi ma kallo ɗaya ya yi mata. Ya zauna yana kallon ƙwallo a makekiyar plasman da ke manne a ɗakin. Cikin shagwaɓa ta ce, "A'a ya Hafiz, gaskiya ni ba zan yi kamu ba. Ba na son bidi'a bikin nan. Kawai walima zan yi." Daga ɓangaren Hafiz yana dariya ya ce, "Na manta fa, ashe amaryar tawa malama ce. Amma don Allah ki bari ko event ɗaya ne a yi, please. Abin zai fi ƙayatarwa." Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a ya Hafiz, kawai ka bar shi, ni Allah ba zan iya kamu ba. Gwara ma ka yi lunch kai da abokananka ya fi." "Eh, kuma kin kawo shawara mai kyau. Zan yi lunch ɗin kawai. Yanzu me kike yi?" "Ba komai. Ina Asmi?" Gabanta ne ya faɗi, ta rasa ƙaryar da za ta yi. Ta ce, "Ga ta nan." "Ok, kwana biyu ba mu gaisa ba, ba ta mu gaisa." Gabanta ya ƙara ba da daram. Ɗagowar da za ta yi ta sauke a kan MD da ya ƙura mata ido ba ko ƙiftawa. In ina ta fara, ta rasa abin cewa. Can kuma ta ce, "Ta ɗan shiga toilet." "Ok, to shi kenan, next time ma gaisa. Ki kula min da kanki. Bye, I love you." "Love you too," ta faɗa ƙasa-ƙasa tana rufe fuska. "Ba ni wayarki." Ta tsinkayi muryar shi daga sama. Da mamaki ta dinga kallon shi kafin ta ce, "Wayata kuma?" "Eh, ko kurma ce ke?" "To saboda me zan baka wayata?" "Saboda kin karya dokar gidana, ba a yi min waya a cikin gida. Da ma ko waye sai an fita." Mamaki duk ya cika Zara. A ranta ta ce, wai shi wane irin mutum ne? Mai siffa biyu, ɗazu mutumin kirki, yanzu ya koma wani kamar mai tsaron wutar jahannama. Samun kanta ta yi da cewa, "Ai baka faɗa min ba da wannan dokan."
Yanzu ai kin sani. Danna fushinta ta yi, don ba ta son rigima, ta miƙa masa wayar, tana shan kunu. Amsa ya yi yana ci gaba da kallo. Ba a yi minti 5 ba kuma, sai ta ga ya maido mata. Cikin sauri ta amshi wayarta, tana sanyawa a jaka. Miƙewa ta yi ta shiga bedroom tana turo baki. Da daddare, take away ya yi musu, suka ci. Zuwa ƙarfe 10 Zara har ta kwanta, amma bacci bai ɗauke ta ba. Ta ji shigowar shi. Tana jin shi ya shiga wanka, a ranta ta ce, shi dai baya gajiya da wanka kamar kwaɗo. Sai kuma ta ce, ai na ga alama, tsaftar ce ta yi masa yawa. Tana jin shi ya fito ya shafa lotion da turaruka masu sanyin ƙamshi. Gado ya zauna tare da janyo laptop ɗin shi, ya fara amfani da ita. Cikin natsuwa, Zara tana jin shi har barci ya ɗauke ta. Jin saukar numfashinta alamun bacci ya ɗauke ta, ya sanya shi linke laptop ɗin ya maida ita gefe. Tun ɗazu dauriya kawai yake yi, amma a matse yake. Janyo ta ya yi jikin shi tare da fara aika mata saƙonni. Zara cikin bacci ta ji abin kamar a mafarki. Tana farkawa ta ga gaske ne. Za ta yi magana ya yi saurin haɗa bakinsu waje ɗaya. MD shi ne bai samu gamsuwa ba sai wajen asuba, don yarinyar jinta yake kullum kamar ƙara mata daɗi ake yi. Tamkar zuma haka yake jinta.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan.